الله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata za mu ci gaba da karatu cikin littafin Ashmawi wanda Abdulbari al-Ashmawi ya wallafa, Ar-Rafa Ar-Rifa'i afwan, wanda idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun tike a ƙarshen magana da take akan makruhatun fil imama, abubuwan da ba a so, da kuma maganganun da muke a dunkule akan salloli, salatul khawfi da salatul juma'a da salatul istikhlaf, wanda yawa mu ɗau salatul juma'a kan da za mu fara, wanda tana da sharaɗai da wajibai da rukunai da ladabai da azarin da suke sawa ba za a yi ta ba, wanda za mu ji su a yau. Malam ya ce babu salatul juma'ati, babin da yake magana akan sallar juma'a. Ya ce wa salatul juma'ati fardun alal a'yan wa laha shurutun wa laha shurut wujubin wa arkanun wa adabun wa azarun. Malam ya ce sallar juma'a farilla ce da take kan kowane mutum, a ayan kowane mutum, kuma tana da sharaɗai na wajabcinta da rukunanta da ladabanta da uzuran da suke sawa ba za a yi ta. Malam ya ce tambihun takhallufu anha, da kuma tambihi ga wanda ya samu takhallufi daga gare ta, bai halarce ta ba, bai je yayi sallar juma'a ba. Fa amma shurut wujubiha fa sab'atu, amma sharɗan wajabtin sallar juma'a guda bakwai. Sharɗan wajabtin sallar juma'a, sharɗan da idan suka cika wajibi ne a yi sallar juma'a, guda bakwai. Malam ya ce al-islam, ya zama mutum musulmi, wal bulugh, ya zama baligi, ya kai lokacin da ake rubuta masa alƙalami, wal aql, mai hankali ne, wal dhukuriyya, ya kasance namiji ne ba mace ba, wal hurriya, ya kasance ɗa ne ba bawa ba, wal iqamatu, da kuma ya kasance mazaunin gida ba matafiyi ba, wasihhatu, ya kasance mai lafiya ne ba mara lafiya ba. Wa amma arkanuha, amma rukunanta, wa'annan su ne shuruɗanta guda bakwai: musulunci, baligci, hankali, zama namiji, zama ɗan ɗa ba bawa ba, sannan ka kasance a zaman gida, sannan ka kasance mai lafiya. Wannan su ne sharuɗan wajabcin sallar juma'a. Malam ya ce wa amma arkanuha, amma rukunan sallar juma'a, khamsatun, guda biyar ne. Rukunan sallar juma'a guda biyar ne. Awwalan, abu na farko, masjidul ladhi yakunu jami'an, masallacin da yake gamamme, jami'i, masallacin da ana sallar juma'a, ana sallar khams salawat a ciki, sannan ana yin majalisai na ilimi, sannan akwai kwamitoci kamar yadda yake a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko in ce yanzu a masallatan mu akwai kwamitin zakka, akwai kwamitin sulhu tsakanin mutane, akwai duka a masallatan juma'a akwai wayannan kwamitocin, akwai kwamitocin ɗaure-ɗauren aure, akwai kwamitocin sulhu tsakanin aure, akwai kwamitocin sulhu tsakanin ɗan uwa da abokai na unguwa. Duka a cikin masallatai ana samu. To idan ya kasance wannan masallacin ya zama jami'a, masallaci ne da yake tattare da dukkan waɗannan al'amura, shi ake sallar juma'a. Kaga ashe yanzu da aka hana sallar juma'a a Kano, mutadaba da ragowar jihohin Najeriya, wanda suke fita suke yin sallolin juma'a akan titina, a cikin lokuna, ba ama masallatan da ake kawo salawat ba, a'a, a wai lokuna, wai su ba za a hana su sallar juma'a ba, sun saba wa Allah. Da wannan ne nake gaya musu su ji tsoron Allah, su limaman da suke yin wannan salloli su daina fitowa suna sallar. Mu dai roki Allah ya ɗauke mana wannan musiba, sannan mu ci gaba da gaya wa gwamnatocinmu da shugabanninmu munin abin da suke yi na kore mutane daga masallaci, su bari a yi. Shi isa ba daidai ba ne mutane da suke zuwa su kama kan hanya su ce wai sun je sallar juma'a.
Eh, akwai ciwo, akwai takaici, akwai zafi a hana ka sallar juma'a. Amma idan ka je kai sallar juma'a tare da hukuma ta hana ka, ka saba wa Allah. Domin Ubangiji ya ce kai musu da'a, kai wa manzon Allah da'a, kai wa Allah da'a, kai wa shugabanni da'a. Sai dai idan sun zo da kafirci. Wannan kuma ba kafirci ba ne. Me dalili na cewa ba kafirci ba ne? Malamai sun tabbatar mana da cewar kowa ana bin sa akan fanninsa. To an tara likitoci sun tabbatar da cewar wajen cakuduwa ana ɗaukar wannan cuta. Kuma akwai saddin lizzari'a. Ba wanda suka karanta usulul fiqh sun sani, shi yasa da yawa daga cikin limaman zaka ga ba su da fiqh, ba san me ake kira da kanikancin sallah ba, ba san shi ba. Da haka mu ji tsoron Allah da ni da ku, mu tsaya mu yi abin da yake shine daidai, kar mu je mu kai zuwa mutane zuwa ga halaka, mu kai su zuwa ga shiga wani hali wanda Ubangiji maɗaukakin sarki zai tambaye mu a ranar gobe alkiyama. Da haka dole sai an sami masallacin da yake jami'i. Athani aljama'atu, sannan a samu mutane, walaysa lahuma haddun inda malikiya, amma a gurin malikiya ba su da haddi. Ba kamar yadda wasu malamai suke cewa sai ya fara daga mutum 12 ba. A'a, ba haddi, kawai in dai mutane sun cika, akwai mutanen da sun za su iya sauraron khutba, sun kai mutanen da za a yi sallar juma'a da su, kawai sai a yi sallar juma'a da su. Bal labudda an yakunu jama'atun tataqarra bihi al-qarya. Sai dai malaman malikiya suna cewa dole sai ta kasance mutanen waɗanda za a iya cewa wannan alƙarya ce, wannan gari ne, mutane ne na gari, ba kamar yadda za a zo a ce an tsaya mutum 11, 12 ba su zo a yi sallah. A'a, dole sai an samu cikar mutane. Yanzu wa'ancan wanda suke yin sallolin akan hanyoyi, magana ta ta farko, kaga ai ba su cika alƙarya ba, ba su kai alƙarya ba suke fitowa su taru su yi sallah. Kaga a nan ma sun saba a malikiyar in tana takamar su ɗan malikiya ne, yan Afirka ta Yamma ne suna bin malikiya, to malikiyar ma bata jaza musu sallar juma'a ba, dan ba su kai alƙarya ba. Warrajihu ba'du al-a'immatina annaha tajuzu bi 12 rajulan. Sai dai rajihi daga wasu sashi na a'imma na malaman malikiya shine suna ganin kan idan tana farawa daga mutum 12 zuwa abin da ya sama, wannan da su ake yin sallar juma'a. Menene? Rajulan baqiyani bi salamiha, wato wanda za su tsaya har ai sallama cikin sallar juma'a. Wannan su ne mutanen da ake buƙata wajen sallar juma'a. Wasalisu, amma abu na uku, al-khutbatul ula, khutba ta farko, wa hiya rukunun ala sahih, wa kaza khutbatu thaniya, ita rukuni ce a bisa zancen da yafi inganci, da kuma khutba ta biyu. Wayannan duka rukunai ne cikin sallar juma'a, dole sai an zo da su. Khutba ta ɗaya da khutba ta biyu alal mashhur, a bisa zancen da yafi inganci, ya fi zama shahararre a gurin malaman malikiya. Wala budda an takuna ba'da zawal, kuma dole wannan sallar juma'a ta kasance bayan zawali, bayan rana ta yi zawali, wato lokacin da ake farkon lokacin sallar azhar. Wa qabla salat, amma kuma khutbar ta kasance kafin sallah. Khutbar ma ba za ka hau minbari ba sai bayan rana ta yi zawali. Sannan kuma ana yin khutbar kafin sallah, bayan an yi khutbar sai a sauko ai sallah. Walaysa fi khutbati haddun inda al-malikiyya aidan. Sannan khutbar ma ba a cewa ka yi ta minti 1, minti 2, minti 20, minti 40, a'a, ba ta da haddi a gurin malaman malikiya. Wala budda an takuna, sai dai dole sai ta kasance tamamat tusammihi al-arab khutba, sai ta cika kamar yadda Larabawa suke kiransa khutba. Ba za ka zo kawai ka zo ka ce da kayan khutbatul haja ka faɗi Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, ka ce kuma ila salati mai khutba. Wannan ba ta cika khutba ba, ba ta kai khutba ba a gurin Larabawa yadda suke nufin khutba. Da haka dole sai ta cika khutba a gurin malaman, a gurin Larabawa yadda suke kiran khutba. Wa tustahabbu tuhuriyatun fihi ma wa fi wujubi al-qiyam lahuma. Wajibi ne wannan khutbar da zaka yi sai ka yi, sai ya kasance limamin yana da tsarki da kuma wajibcin tsayuwa idan za a yi khutba. Ba za ka yi khutbar kana zaune ba, a'a, sai ka miƙe in ka hau kan mimbarin sannan za ka fara khutbar. Lahuma taraddudan, wato a jere gaba ɗaya.
Arba'un, abu na huɗu a cikin rukunan sallar juma'a, al'imama, wato ya kasance a samu liman. Wa min sifatihi, daga cikin sifofin limamin, ayyakuna mimman tajibu alaihi aljuma'a, ya kasance cikin wanda wajibi ne a kansu juma'a, ba kawai ba ko ya zo ku bashi ya muku sallar juma'a ba. Ihtirazan min as-sabi wal musafir, kuma ba a son a bawa wato yaro ko kuma matafi, wa gairi ma da makamantansu, mimman lam tajib alaihim, daga cikin wanda ba wajibi ba ne a kansu su sallar juma'a. Su wannan ba a so su zama limamai, komai ilimin su, su zauna a matsayin mamu idan za su bi juma'a, tunda dai ba wajibi ba ne su a kansu. Wa yushtaratu an takuna musalla bil jama'ati huwa al-khatib, bi ma'ana wajibi musalli lil jama'a yana zama sharadi ya kasance wanda zai yi wa mutane sallah ya zama shine wanda ya musu khutba. Kar ya kasance wanda ya khutba daban, sannan wanda ya yi sallar daban, wannan ba daidai ba. Illa li udhrin yamna'uhu min zalika, sai dai idan da wani uzuri da zai hana wannan limamin ya iya yi muku sallar juma'a a wannan halin da yake ciki, min al-marad, ko rashin lafiya, au junun, ko hauka ya same shi, au nahwi zalika, ko makamantansu. Wa yajibu intizaruhu li udhrin, sannan wajibi ne ku jira shi, kamar yana kan mumbari yana yin khutba sai alwalarsa ta kare, wajibi a jira shi ya sauka daga kan mimbarin ya je ya alwala ya dawo ya ƙara sai muku sallah. Wajibi a jira shi saboda lokacin da zai ɗauka na alwala ba shi da tsayi, ba shi da yawa. Li udhrin qaribin, wanda yake kusa, alal asah, a bisa zancen da yafi inganci. Al-khamis, abu na biyar, al mawdu' al-istitan, fala tuqimu al-jum'ati illa fi mawdi' yustawtinu fihi wa yakunu mahallan lil iqamati. Wato wajibi gurin da za a yi sallar juma'a ya kasance guri ne na zaman mutane. Kar ka je ka ce mun tafi jeji mu je mu sallar juma'a. Kamar sallar idi wajen gari yake fita, amma ita sallar juma'a cikin gari ake yin ta, ba za a ce an fita wani guri ba wanda ba shi ne gurin zaman mutane ba. Wannan don haka wannan shi ne ƙarshen abin da yake cikin arkanin juma'a. Za mu tashi wato adabunta a sati mai zuwa. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Muna roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ɗauke mana wannan waba'i da bala'i da musibar da take damun mu ta coronavirus da kuma wasu fitintunu da suke na ba za a rasa ba na wannan harkar 'yan bindiga daɗi da suke ta damun mutanen jihar Katsina da mutanen ragowar jihohi da ake cikin hali na rashin tsaro. Muna roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba mu tsaro da aminci. Muna roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya amintar da mu, ya ba mu dacewa, ya riƙo da hannun shugabanninmu, ya shirya mana da su, kuma ya shirya da mu, ya sanya ma'aikatan aljanna da firdausi. Dan uwan Abdurrahman Muhammad Suyuti ke cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.